A karo na biyu babbar kotu a jihar Kano ta sake ɗage zaman sauraron shari'ar ɗan ƙasar China da ake zargi da kisan Ummita. Tun a jiya 19 ga watan 12 na shekarar 2022 ita ce ranar da kotu ta sanya domin ci gaba da sauraron shaidu daga ɓangaren waɗanda suka shigar da ƙara, wato ɓangaren gwamnatin jihar Kano, inda za su gabatar da shaida ta shida wanda suka bayyana ita ce shaida ta ƙarshe. Sai dai rashin bayyanar shaida ta shidan ta sanya kotu ta ɗage zaman shari'ar zuwa yau Talata 20 ga wata domin sauraron shaida ta shida. Inda a yau ma bayan da kotu ta zauna, shaida ta shida da ake sauraron sa bai samu bayyana ba. Wanda a nan ne ɓangaren masu ƙara, inda Wada Ahmad yake wakiltar kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya tashi ya roƙo ga kotu kan ta sake ɗage zaman zuwa gobe 21 bisa rashin bayyanar shaida ta shida da za su gabatar a gaban kotu. Inda ya ƙara da cewar wannan ya biyo bayan rashin lafiya da mahaifin shaidar bai da ita kuma yake kwance a gadon asibiti. Wanda wannan shaidar shi ne yake kula da mahaifin nasa a cikin wannan hali na rashin lafiya da yake ciki. Kazalika Wada ya yi roƙo ga kotun da ta ɗage sauraron wannan shaida zuwa gobe 21 ga wata domin su gabatar da shaida ta shida a gaban kotu. Nan take lauyan wanda ake zargi ɗan China, wato ɗan Azumi, ya tashi ya nuna amincewarsa da haka, wanda ya nuna bai da suka akan wannan roƙo na ɓangaren masu ƙara. Ana dai zargin ɗan China da shiga gidan su Ummita tun a ranar 16 ga watan Satumba na shekarar 2022 tare da hallaka ta. Bayan kammala sauraron wannan shaida ta shida ne da za a yi, kotu za ta bai wa ɓangaren masu kariya, wato wanda ake zargi ɗan China, domin su fara gabatar da kariyarsu.